Allahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya! Yanzu wannan talabijin ne? Wallahi tallahi talabijin ne. La ilaha illallah. Ta! Lalle masu kuɗi sun huta. Kina ɗaya daga cikin matan aljanna na wannan duniya.
A'a. A'a, sannu da zuwa Hajiya Salamatu.
Kai! A'a, Hajiya Nabila, kin fito? Sannan Hajiya ta.
Sannu da zuwa.
Nabila, dan Allah dan Annabi wannan talabijin ne?
Na'am.
Amma dai duk inda aka yi jaruman ciki su ma suna fitowa wata rana ko?
Mm. Wa ya gaya miki?
Au.
Ba sa fitowa sai dai a gansu a nan a kashi.
La ilaha illallah.
Yanzu dai nemi waje ki zauna.
Ko? A ka duba ikon Allah. To, to.
Zauna.
A a a a. Tele in ji 'yan Nijar. Taɓijan. A gaskiya Nabila, ki gode wa Allah. Domin kina ɗaya daga cikin matan nan na hurul aini a duniya. Tun da kuka samu irin wannan kayan alatu a gidajenku, ki gode wa Allah, ki sake gode masa. Amma me za a yi da talauci? Me ake yi da talauci? Talauci bai yi ba!
A'a Salamatu, daina faɗin haka.
To,
Kin san kowa da yanda Allah yake so ya gan shi. Hakan kuma ba yana nufin alamun rahama ko gafara ba.
amma dai kam.
A'a Salamatu, kar ki ci komai.
To.
Bari a kawo miki abin kari, don na san kina jin yunwa.
Wallahi kaman kin sani. Wallahi kaman kin san haka na fito daga gida ban ci komai ba. Ban ci ba abin da na ci. Eh.
Sabuwa! Sabuwa!
Sabo kuma. Tare da mu ci da ita kenan. Wallahi ban ci komai ba. Wallahi ban ci komai ba.
Hajiya Salamatu. Da Allah ki kawo Salamatu abin sha a ciki. Hajiya Salamatu, bismillah.
Na'am?
Ga abinci ki ci.
Ai haka? Bismillah ya Allah. A a a a a. Wato shi ma abincin har da wajen cin shi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya! A a a. Wannan gida da daɗi yake. Garin daɗi na nesa. Nabila, na ce inda za ki yadda sai na dawo gidan nan na dinga yi miki aiki. Kullum ki dinga kunna min wannan katuwar talabijin ɗin.
Salamatu, auren naki fa, ya zaki da shi?
Ah, hab. Ba sai na kashe shi ba? Sai na kashe shi daman ba abin da yake tsinana min face baƙin ciki da ɓacin rai. A ce zuciyar namiji ta mutu, bai san hanyar da zai jiyar da matarsa daɗi ba?
Aiki me mijin naki yake yi?
Koyarwa yake yi. Koyarwa yake yi. Ana biyansa albashi, kuma albashin nasa ba wani albashin kirki ba ne, kasancewan NCE ne kaɗai da shi. Shi ne fan gaya miki ya dage, wai shi dole dole sai ya yi digiri. Su kuma suka ce ba da sa hannunsu ba daga wajen aikinsa. Shi ne ya tafi nema da kansa. Suka ce sun daina biyansa albashi. Ganin haka sai ya dage su wata tsohuwar adaidaita sahu yake kabu-kabu da ita. To lokacin da akwai albashin ma kafin albashin ya zo mun gama cinye shi tas, ballantana yanzu da babu. Kuma fa ba ni kaɗai bace a gidan. Gani ga mahaifiyarsa.
Ni kan ban ga laifin hakan ba. Inda kun yi haƙuri, ku za ku ji daɗi nan gaba. Wata rana sai ki waye gari ki ganki a gidan da ya fi wannan ma.
Iya? Tsautsayi kenan zagin iyaye. Ke a tunaninki kina ganin cewa Mutari zai taɓa yin arziki kamar haka? A ƙarya ne.
Wallahi ƙarya ne. Ai inda ya zo a tsiyace haka zai mutu a tsiyace. Ke, bari na gaya miki, talauci fa shi ya hana Mutari yin aure.
Kamar ya talauci ya hana shi aure bayan ga ki a matsayin matarsa?
Aha. To, ni ma tsautsayi ne. Tsautsayi da ƙaddara shi yasa na auri Mutari. Amma bari na gaya miki, zuwansa neman aure so biyu ana hana shi saboda talauci. Ni ma da kika gani marainiya ce, iyayena ga baki ɗayansu sun mutu. Kasancewan bani da iyaye shine na zauna a hannun mahaifiyarsa. Ganin haka sai aka sa ni na aure shi. Sai da na aure shi tukunna na gano dalilin da waɗancan mata biyu suka ƙi aurensa. Ashe baƙin talauci ne. Talauci ne kawai tsunzurutunsa, babu komai sai talauci. Shi ya yau ya hana shi su. Yauwa, sannu. Sannu azumi. Azumi ko? Allahu akbar. Ta ma ƴar uwarku ce?
Mai aiki na ce.
Allahu akbar.
Ki dinga kwantar da hankalinki.
To.
Duk mai nema yana tare da nasara.
In kana da zuciyan yi ba?
Bari na barki ki karya.
To.
Na san yadda yunwa ke wahalar da masu ciki.
Wallahi, ai da kin zauna ma sai na karya a gabanki, ba wani abu.
Bari na barki ki karya.
To, na gode Nabila. Na gode, na gode. Na gode Nabila. Allahu akbar. A cikin ta yafi nawa ƙato. Ashe su suna cin kayan daɗi. Ah! Kan uban nan kai. Wai! Ka duba abinci malam. Kana gani wannan sai a gidan. Kaman a gidan gwamna. Ya! La ilaha illallah. Wallahi naman kawai zan ci. Allah. Ya! Wai, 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 wai. Bismillah, bismillah, bismillah. Wa Allah. Mai kuɗi shi yake sha'anin shi. Yawwa. Bari baran ɗiba da cokali. Ya? Ba mu bai ka ɗora wannan. Ana a nan gidan.
Maula Tasiri Maula.
Wallahi tallahi ci zan yi har na sati guda. Waje dinga masu kallon banza a gida. Wannan dai ruwan da lemon kan wallahi ban barin su. Wannan ɗan dan ban zo da leda ba ne. Amma zo da lema ɗin.
Abin da ke raina, abin da ke ta damuna, abin da ke tada mini hankali da tunanina. Lai waɗansu suna da kuɗi amma abin takaici. Na lura duk masanin ilmu bai raina karamci ba. Ni dai ina yin hidima ba za na nuna gazawa ba. Allah kai ne shaida ban gasa sauke nauyi ba. Ba kwai mini adalci ku ba ku gamsu ku daina ba. Tabbas na gode Allah dan bai raina rabona ba. Na fawwala wa Allah shi ne mai bani har kullum. Abin da ke raina, abin da ke ta damuna, abin da ke tada mini hankali da tunanina. Kullum hidima nake yi kan iyalina.
Salamu alaikum.
Su ko ba su gani burinsu zub da mutuncina. Ina yin tambihi ne don a gane zance na. Kullum hidima nake ban kasa wannan ba. Na sanya ƙarfina domin faranta wa ummana. Duk yadda na kai nema ba na tsallake samuna. In na fita na samu kuɗi kuke so da raina.
Wannan wani irin rayuwa nake ciki. Yanzu ina wannan yarinyar ta tafi?
In zo in muku alkhairi shine fatan raina.
Ba mu tare, ba ka da imani ne, ba ka ganin halin da nake ciki.
Ko ma me ake kika ja kanki?
Ba ni ruwa don Allah, ba ni ruwa na sha, ba ni ruwa. Wayo Allah, wayo baba na wayo, wayo, ka buɗe mu mana. Wayo.
Ai da kin hawa akan titi da kin san inda zaki je ki shiga.
Ba ki kai sa rubutun tashi. Insha Allah ba a titi za. Wayo! Wayo Allah!
To ko dai ko asibiti za mu.
Wayo! Na Allah ka kai na asibitin mu.
Baran ɗauko kayan ki mu tafi asibiti.
To, to. Ah! Wayo Allah! La ilaha illallah.
Maula
Wayo inna inna
Tasiri Maula. Maula Tasiri Maula.
Wayo! Wayo Allah na! Yanzu inna yau in ma bai kawo naman gashin ba?
Salamatu, haƙuri ake. Yaron nan fa yana iyakacin ƙoƙarinsa. Duk faɗi tashin da yake ƙoƙari yake ga ya rufa muku asiri. Haƙuri zaki yi.
A'a, haba inna. Me wani abin rufin asiri a nan wajen? Ina rufin asirin yake? Rufin asirin shinkafa da wake? Ko kuma wata koɗaɗɗiyar shinkafan da miyanta ko nama babu a cikinta? Inna, tun ranar da na aihu, rabon idona da ganin naman gashi har yanzu. Wani irin talauci ne wannan?
Ni dai wallahi ban taɓa ganin inda aka yi haihuwa naman gashi ya gagari mai jego ba.
A'a, ke ma Safara'u zaki faɗa. Ai duk haƙurin da zan yi ina yi. Haba inna, me ya kama ganin wani rufin asiri a nan wajen?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Bismillah, bari in duba ruwan.
A ɗan dakata mana.
Kayan barka mana.
Kayan barka? Wannan ne kayan barka, Mutari? Na gaji da wannan kalaman naka na tsiya. Mutari, abin da nake buƙata da kai kawai ka tashi ka samo min abin da nake buƙata a wajenka.
Ka samo min babban akwati ka zuba min kayan barka a ciki. Shine kawai abin da nake buƙata a wajenka. Idan kuma ba za ka iya ba, ka sawaƙe min.
Salamatu, me yasa kullum ke son ki ringa haɗa rayuwarki da wasu mutane daban? Me yasa baki kallon rayuwarki da na ƙasar ki? Ki fa kula, ko yatsun hannunki ba daidai suke ba. Allah ya halicci yatsu daban-daban, wani ya fi wani.
Mutari, na gaji. A wannan karin zan iya neman haƙƙina. Matukar ba za ka iya riƙe aurenka ba. Tunda ba za ka iya ba, ka sawaƙe min kawai, ka sake ni. In banda a cikin gidanka Mutari, ko a labari ban taɓa ganin aihuwa irin tawa ba. Ban taɓa ganin mai jegon da za a da ta aihu ba ta ci nama ba.
Kin ji abin da kike faɗa ku, Salamatu? Yanzu ashe ba za ki iya haƙuri har mu tsallake wannan siraɗin ba?
Ba zan iya ba. Ba zan iya haƙuri mu haye wata siraɗi ba. Duk siraɗin da ba mu haye ta tun ina amarya ba har na zo na aihu, to ba za mu taɓa haye ta ba. Ba zan iya haƙuri ba. Kawai kwanciyar hankalinka, ka samo min abin da nake buƙata kawai, Mutari. A'a, wane irin abu kenan? Wannan wane irin talauci ne, wane irin rayuwa ce wannan? Ba zan iya ba wallahi. Yawwa. Naman gashi a ce rabona da ganin nama tun ranar da na aihu, tun ranar da na aihu rabon idona da ya kalli naman gashi a cikin gidan nan. Wani irin tsiya ne wannan da talauci?
Kullum hidima nake, ban kasa wannan ba. Na sanya ƙarfina domin
Muntari, wani ya na jaririn nan ya kuka?
Kin san ta na ɗauke da wannan cutar sanyin nan, pneumonia ɗin nan. Ita kuma Salamatu ba sanin yadda take sanin ƙa'idojin da aka bata ba ta bi.
Ai ka san haihuwar fari ce. Wannan kuma sai a hankali, sai ana yi ana nusarwa sannan ake abin nan.
Amma ina akwai maganar da nake son na
To, ina jin ka.
Kan maganar baran nan ce.
A'a, wace irin magana bara? Salamatin ce ta gaya maka ta ce maka ina zuwa bara?
Ni da kaina na ganki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi. Muntari? Yanzu da ma sana'ar da kake kenan kawai kana bibiya ta? Kana bibiya ta ni mahaifiyarka, kana sa min ido a cikin lamarinka? Anya ku za ka yi albarka ɗan nan?
Wallahi ni babanki ne ba, kawai in na fita sai kuma sai in ganki akan titi kina bara.
Sai kake gani na? A ina to kake gani na? Ka dufe min baki in ba so kake yanzu tashin fasa maka wannan bakin na ƙarya. Ka kiyaye ni na ina gaya maka. Ba gajiya.
Lafiya ko na ji kina ta ɗaga murya haka, inna?
Yo, ina ko lafiya? Sarkin munafukan duniya yana nan. Yana ta bibiya ta wai ina bara. Wai ina yawon zuwa bara, wai har gani na ike yi, ya sa ido yana ta sa min ido ni mahaifiyarsa. Sai sa min ido yake yi.
A'a. Haba Mutari. Ai da wannan bibiyan da kake mata, da samun abin kanka kai kana yi da ya fi mana rufin asiri a gidan nan.
Ina ya ga zuciyar da zai wannan aikin? In ba bibiyan mutane ba, kullum yana fama da takarda a hannu sai ka ce mangwafa wai shi karatu. Tsaya in gaya maka. Babu wanda ya isa ya hana ni maula da bara. Me kake min? ₦100 da kake bani, dama karɓar ta nake saboda alkunya. Da kace zaka dinga bani ₦100, wata tsiya za ta yi min? Ina samun abin da ya fi ₦100. Dubbai nake samu, ba ₦100 ka ba. ₦100 ma da zaka kwakulo ta da kyar kana yago ta kama a fatar jikinka kake mun tsunowa. To bara kuma na dinga bara kenan. Bara yanzu ma na fara bara, mun tari in gaya maka. In ka ga na daina bara sai dai ƙasa ce ta rufe min ido. To idan baka yi hankali ba, na ƙara jin ka sake min wata magana akan zancen bara da maula. Allah sai na tsine maka albarka.
A inna, bata kai ma ga haka ba.
Ya kai, ya kai, tunda ka mai da ni maƙaryaciya. To na yi bara, yanzu ma bara zan tafi. Ga jakar, zan jawo ta yanzu zan tafi in je in yi bara. Allah sa idan na fita yanzu, ka nemi sanda ka kwaɗe ni. Shikenan, ka huta. Ka ji ko? Sai a ce ka kashe uwarka. Mara mutunci. Ja'irin kawai. Kana wani sumi-sumi da kai. Sai ga ta can tana kuka.
To. To, za ki fita bara ne?
Zan tafi bara. Amin.
Allah ya ba da sa'a.
Amin ƴan albarka kin ji.
Da ke lafiya.
Amin amin. Sai an yi magana ya gusi ƙi'i makafan da ya tsinka garaya.
Sadaka sabida Allah da annabi. Sadaka sabida Yasi da Balarabe. Balaraban mu ɗan makaji
Tafiya bara da albarkar annabi. Kowa ya ba mu ya baiwa annabi. Ya baiwa Sidi, ya baiwa Balarabe. Allah shi karɓa, Allah ya biya maka.
Allazi wahidin, direba Allah ya kiyaye.
Allah ya tsare.
Mero? Ko ita kin gani ko? Ko ita ma cikin ta yau?
Yo ai sani. Wannan kango tana ciki. Wannan gidan da ake gini tana ciki. Ba dole ta kwaso ba. Ta kinkimo shi.
Ai lalle ku ta kinkin mu.
Ayyo, nawa aka baki?
A'a, nace ga ₦5 ke.
Shine na ce nawa ne aka baki haba.
Gashi nan kuma sai na nuna miki abin da aka bani. Haba Mero. Me yasa kike min haka ne?
Dan Allah ki ƙara mun mana ni nesa to ba tare muke ba.
Ya ce da zalama ki ta tsiya in kina ganin ana barwa kika tashi kika kama hanya wai kin tafi wai ki je ki karɓa, kafin ki je da kin zauna ana ai tare za a ba mu, kika kama hanya kika tafi, to kuma kin yi baka bakatanta din kuma shine zaki zo ki ce kuma na laifi ma na baki ₦5 din.
Fi sabilillahi.
Inno, ga mai motar ki ya zo wucewa.
Na'am. Mai mota.
Eh.
Wace? Fara ko shuɗiyar? Ko koriye koriye ko baka?
Mai taksi ɗin nan ne dai.
Mai taksin nan?
Eh.
Ya ce min gyara yake yau kwanansa 3.
Ƙarya yake.
A'a, lalle kan na yi da ƙarya yake, ashe mun nafiki, macuci ne, ashe azzalimi.
Da me ya ce miki?
Caye min da yana gareji. Kwanansa 3 a gareji. Ashe kin ji munafikin mutumin nan ashe yana nan.
To yana nan ba inda ya je.
Zalunta ta zai yi da. Allah ya kyauta.
Mun ganta da Allah. Mun ganta. Motoci wai har a ci ma nawa ake cewa fa. Wai motar ta wace ce a ciki ta wuce? Baki ji ta ba ne? To Allah da yana sanar da mai wadata da yake fitowa maula. Da daɗe da daɗe Allah zai ƙona su.
Allah haka ne, haka ne.
Wallahi.
Wayo Lami, gwara ma ni na kashashiya ce. Kefa, ke kuma bakin ciki kike? Ai ke lafiyayya ce, me yasa ke baki zauna a cikin gidan ba? Ke kuma kina bakin ciki, shi ne yasa kika zo kika ce ke ma ke bari ki zo ki kafa kokon baraki.
Kin ga alhajin nan da yake bani kuɗi mai yawa? Ba zan je su ga ba za ina.
Ki ganta ga ta nan ta
Ga ki na babban yan zalama, kwashe min kuɗi na, dan kwashe min dan ruwan nan kar ta zo ta kwashe min.
To, ta ma wuce ai.
Ta wuce?
Eh, ta hango wani mai mota.
To ta je ta.
Sadaka sabida Allah da annabi. Sadaka sabida Yasi da Balarabe. Balaraban mu ɗan maka jikan Nuhu. Jikan Nuhu abokin na kallamu. Na kallamu abokin tafiya bara.
Abin da ke raina, abin da ke ta damuna, abin da ke tada mini hankali da tunanina. Kullum hidima nake yi kan iyalina, su ko ba su gani burinsu zub da mutuncina. Ina yin tambihi ne don a gane zance na. Kullum hidima nake ban kasa wannan ba. Na sanya ƙarfina domin faranta wa ummana. Duk yadda na kai nema ba na tsallake samuna. In na fita na samu kuɗi kuke so daga gona. In zo in muku alkhairi shine fatan raina. Amma kun fita kuna ta bara yaya zan da raina. Kowa na ce masa nai hidima baya yarda da zance na. Lallai waɗansu suna da Kuɗi amma abin takaici, na lura duk masanin ilmu bai raina karamci ba. Ni dai ina yin hidima, ba za na nuna gazawa ba. Allah kai ne shaida, ban gasa sauke nauyi ba. Ba kwai mini adalci, ku ba ku gamsu ku daina ba. Tabbas na gode Allah don bai raina rabona ba. Na fawwala wa Allah, shi ne mai bani har kullum.